Sai Annabi Isa ɗan na Maryamu, bayan Annabi Sulaiman ɗan Dauda ya zauna, sai Annabi Isa ɗan na Maryamu sai ya tashi, shi ma ya tashi, kowa na kallon shi. Asna ala rabbi, asna ala rabbi, wato shi ma sai ya bi ubangijinsa, ya ma ubangiji, wato ya yabe shi. Ai kun san da ake yabon Allah, ya ma Allah kirari, sai ya ce alhamdulillahi alladhi, na gode wa Allah, kalimatahu, ubangiji da ya sanya ni wato na zama kalimatuhu, wato kalma. Ba ana kira Isa ɗan na Maryamu kalma ba? To yace na gode wa Allah. Yanzu annabawa duk suna kallon shi. Na gode wa Allah da Allah ya sa ni wato na zama wato kalma. Waje alani wato kamisili Adam, ya sanya ni kamar misalin Adam. Kalaqahu min turabin, sai ya halicci
Inna masala Isa inda Allahi kamathali Adam.
Allah ya ce in kuna so ku ji labarin ma a cikin Alkur'ani, ba na wannan tarihi ba, Allah ya ce an halicci Annabi Adamu, wato Annabi Isa, kamar yadda aka halicci Annabi Adamu, amma sai dai
Inna masala Isa inda Allahi
misalin Annabi Isa ɗan nan Maryamu a wajen Allah Kamar misalin Annabi Adam.
kamathali Adam. Khalaqahu min turabin.
Ai Annabi Adamu kam shi an halicce shi ne da ƙasa, wato da jar ƙasa da rairayi da baka da wane ne aka haɗa aka
Wa qala lahu kun fayakun.
Sun maƙala lahu kun fayakun, sai ce kasance, fayakun, sai kasance. Sai ga Annabi Adamu ya tashi, yana tashi sai ya atticawa, yana tashi kafin a huda mishi ran ma, Iblis da ya zo a waɗansu surori sai ya yi ƙwanƙwan. Kun san bere, kun san tukunya na wanda ake gasawa? Idan kun je saya, in ana so a sa ruwan sanyi, da shine fridge ɗin mutanen da. In ka saya sai a ɗan tona ƙasa a aje. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da za su tafi hijira, za su wuce, za su tafi wato Madina, akwai wata mata, wannan mata Ummu Ma'bad in ban manta ba. Wannan mata ɗin ai asali sai ta ɗauko ruwa sai ta aje a bakin ƙofa. In ta aje ta cika, duk mai buƙata ya zo wucewa sai a zo a wuce. An ce ta ba da siffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sosai, ta faɗa ya Injila a lokacin da manzon Allah, Injila ya faɗa Isa ɗan na Maryamu, domin dukka Bani Isra'ila sun san siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin an faɗa a cikin siffofinsa ga siffarsa. Suka ce gashin idon sannan wannan giran ya kusa ya haɗu da wannan gira, amma bai haɗu ba. Sannan idonsa kuma baya ciki ciki can, sannan kuma bai bulluko waje ba. Idonsa yana nan modern, wato daidai idon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai kyau. Sa'annan bakin nan baki wuluk, sa'annan farin nan fari sitif. Sa'annan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kasimba, sa'annan kuma yana da gashi kwancacce a jikinsa. Wannan haka aka siffanta shi a cikin wato Injila. Sa'annan kuma Annabi sallallahu idan yana tafiya zaka ga kamar yana wato mutu yana gangarowa daga hawa, zaka ga manzon Allah sallallahu. Sa'annan kafan shi yana nan daidai size ɗin mutanen duniya a yanzu.